Shin malam, ya halatta mace ta sanya atamfar da akwai hoton tsuntsu a jikinta?
To, a kan wannan tambaya, la shakka haramun ne saka dukkan wani abin da wato akwai hoton abin da yake da rai a jikinsa.
Na'am.
Dalili kuma hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, akwai hadisin Aisha wanda ta yi labule na ado ta saka a kofanta wanda akwai zane-zanen abubuwa masu rai a jikinsa.
Na'am. Mm. Mm.
Annabin Allah ya je jihadi ne, ta yi haka don ta tarbe shi da yanayi na sabon wato canji da ado da abin nan na gidan, saboda annabin Allah ya samu farin ciki.
Ado da Na'am.
Wanda a lokacin da annabin Allah ya taho ya gani, bai ma shiga ɗakin ba, ya tsaya a waje. Ita ta fahimci akwai matsala daga fuskansa, sai take tuba, take na tuba zuwa ga Allah da manzonsa, me na yi laifin me na yi?
Na'am. Na'am.
Annabin Allah ya umarce ta ta kau da wannan abin da akwai hoton abin nan
Sitara ko labule za a
me ake kiransa, dokuna, akwai hoton doki a jiki.
Na'am. Mm.
Ya umarce ta ta yayyanka shi, ta mai da shi fulo ko a shimfiɗa ana takawa.
Na'am.
Sa'an nan sai kuma hadisin Abdullahi bin Abbas shi ma da ya tabbata Bukhari da Muslim, na wani wadda yake sana'an zane-zane, yake cewa yakan zana, ya faɗa masa cewa waɗanda suke zane wani abu mai rai kamar suna wato abin nan gasa da Allah ne, za a umarce su ranar tashin alkiyama su hura wa abin da suka yi zanen wa rai. Wani kana wasu kan ɗauke shi akan abin da ya shafi da ke zane dai zai shiga ciki.
Na'am.
Almuhim dai, a hoto la shakka a cikin wannan hadisin ya ishe mu, wanda mutumin da Abdullahi bin Abbas ya gaya masa sai dinga karkarwa, ya ce to shi bai da wata sana'in ba wannan ba. Ya ce in dole sai ka yi kaza na abin da wato bai da rai mai motsi, wanda baya motsi kamar bishiyoyi, duwatsu, koguna, fulawowi da sauransu, amma duk abin da yake da rai mai motsi haramun ne a zana shi, saboda kuma musamman idan ya fito da kai.
Na'am. Na'am. Mm.
Dama idan aka yanke kan shi kenan ya zamana ba hoto ba ne.
Mm.
So shi yasa waɗansu zaka ga an yanke. Saboda haka a wanda ya sallah, wanda hadisi ya tabbata a Sunan Abi Dawud, hadisi Abdullah ibn Mas'ud, cewa wanda ya sallah da hoto a jikinsa baya cikin halatta ko haramci, wato Allah bai damuwa da sallarsa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka abin da yake nan, shi sallan yayi, amma laifin sanya tufan da akwai hoto a jikinsa haramun ne, saboda haramcinsa ba an keɓe shi da sallah ba ne, haramci ne na koyaushe.
Na'am. Mm.
Kenan mutum lokacin da yake sanye da tufan da akwai hoto a jiki, to ba za a karɓi sallansa ba, kuma yana yayi laifi. Wanda kuma la shakka wannan jan hankali ga 'yan siyasunmu wanda suke musulmi, su san cewa ba wannan ne zai sa su ci ba, wannan wata musiba ce, su je su buga riguna da akwai hotuna a jiki suna rabawa mutane, ko atamfofin da akwai hotunan su a jiki, don dai su tallata kawunan su na siyasarsu.
Mm.
Ya kamata su canja wannan salo.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Na'am, malam, Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.